Kuma mu mun dinga tsine maka albarka kenan. Allah ya sa ka yi mummunan ƙarshe.
Na koyan takarar duka zai koya ma tarihin annabin ba shi ba.
To ai shi banta ma da Allah zai bashi gwamna a Najeriya, kowa sai ya ji tsoro fiye da da. Saboda
Kar ka kuskure da masana'arka ko shine kai habaici ka zagi mutane a biya ka. Wallahi in kai wannan ka shiga.
To sako ya zo Pantami, me yatsun suka gimi, sawu daidai takalmi, wasan an zo sosomi, malam da ɗabi'ar gumi, me yasa majiya kyankyami, sharri dan aiki ne, EFCC za ta yi aikinta, wannan ma sako ne, yaran malam za ku ga hujjata. Yau zancen banza kuka yau kuka sa a gari aka yayata, to da akwai labari za ya fito muku sai mun jajanta. Gidan malam na Wusaitu yadda aka yi sa ya zai nanata, har da gidanka na Jabu sai ya kai malam ko an ma kyauta. Gidanka na mai tama malam ya lamarin yake gara a buɗe ta. Kana da gida a Asokoro yadda aka yi ka saye shi ka shelanta. Tunda gidanka na Jidda akwai matarka a can mun ƙyale ta. Kuma ka cike kwar abokan da baka da hujja kaga akwai wauta. Sannan albashin malam mu mun san nawa ne in ya manta. Yadda aka yi na kirto malam kila a nan ya kwashe ta. Akwai dubban miliyoyi kar in ce muku malam ya sata. Ku ƙyale batun 5G in sun cin masa zai yi bayanin ta. Yan ka wuce EFCC ICPC za ta yi aikin ta. Malam ya fasa aya ya bijire mata ya ci amanar ta. Ana da dubin labarai zan kawo muku in an shelanta.
Da an saka laifin sani idan sai ya koma kurmi, dan babu batun bambami, kira shi da kyanwar lami, malam ya kwashe da ni. Mai halin bera sabo mai kora ga shegen kara zance ya fara Malam ramu.
Pantami, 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 Pantami.
Ku danna subscribing, ku yi liking, ku yi sharing.